Turan Gini, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Aka fitar da Jarut ƙasashen waje domin a nemo masa lafiyar gabansa, amma duk inda aka je sai dai likitoci su ce su lafiyarsa ƙalau suka gansa, ba su ga wani ciwo a tattare da gabansa ba. Ko ina aka je fa maganar ɗaya ce a gun likitoci, har sarki ya gaji ya dawo ga magungunan gargajiya, su ne ba su can ba su nan, amma har yanzu ba a dace ba. Hajiya Sadiya kam tana gefe tana dariya, zuwa yanzu ma wanda ya yi ma Jarut mugun asirin ya rasu, tana da tabbacin ba wanda ya isa ya karya asirin a faɗin duniya a cewarta. A haka har Jarut ya kai shekara 30, har yanzu yana kan karatunsa a Egypt. Ya haɗu da abokai 'yan Najeriya, har ma yakan bi su Najeriya a garin Kano in an yi hutu a school ɗinsu. Da haka ya saba da Najeriya, ya ji ta fi masa daɗi a kan Nijar. Tun Mai Martaba bai son zuwansa Najeriya, har ya zo ya haƙura. Ganin yadda Jarut ɗin ke son Najeriya, su ma suka fara zuwa Najeriya gurin iyayen abokanayen nasa, saboda Jarut ɗin zumunci ya ƙullu a tsakaninsu. To a cikin abokanan nasa akwai wani Hassan ɗan Kaduna ne. Jarut ya zo yana bin sa Kaduna daga Kanon gidan su Ibrahim, har ya zamo ya fi sabawa da Kaduna. Ya zamana har gidajen sarki ya saya a Kaduna saboda Jarut, su ma kuma in suka zo suka saba da Kaduna. Jarut ya fara kasuwanci kaɗan-kaɗan a Kano da Kaduna, yana duba abin da babu sai ya saro a ƙasar waje. A haka ya dinga haɓaka, yana karatu kuma yana kasuwanci, sai dai ba ruwansa da mace. Zuwa lokacin tuni an yi ma Mardiya aure a nan cikin Agadez ɗin. Hajiya Fatima ta je nema wa Jarut magani a wani ƙauye da ke cikin Agadez. A nan mai maganin ya ce ai warakar Jarut na jikin mace. Ya ce a yi masa aure. Hajiya Fatima na dawowa ta sanar da Mai Martaba, ya gaya ma babban amininsa, wato wazirinsa. Sarki bai da wani amini da ya wuce Waziri Ibrahim. Tuni Waziri Ibrahim ya ce ya ba ma Jarut 'yarsa Zulaiha, duk da kuwa ya san da rashin lafiyar gabansa. Sarki ya yi murna sosai, Hajiya Fatima ma ta yi murna sosai. A ɓangaren Jarut sam bai yi murna ba, saboda shi dai ya san bai da abin da zai kula da yarinyar mutane, don haka bai san ya zai yi ba. Ya so su bar sa ya mutu a haka. Mahaifiyar Zulaiha da Zulaiha sun yi murna sosai. Mahaifiyar Zulaiha Bahaushiya ce, Hajiya Safiya cikakkiyar 'yar Najeriya ce, haifaffiyar Kano, cikakkiyar 'yar Najeriya. Zulaiha dama tana son Jarut, amma sam bata sha abin da ake faɗi na cewar gabansa bai aiki da gaske ba ne. Sai da aka yi aure, aka sha bikin da ba a taɓa yin irinsa ba a kaf garin Agadez ɗin. Amarya ta tare a gidan sarauta Agadez, tana ta jira ta ga miji ya zo ɗakinta, amma har aka yi sati ɗaya bai zo ba. Zulaiha a time ɗin kusan shekara 20 take, dama a hannu a hannu take, ta ƙosa ta ji shi a kusa da ita. Sai da ta yi 2 months, wata 2 a gidan, ta ji still shiru, bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, amma sai dai ango bai shigo ba, saboda ko ya shigo bai san me zai mata ba. Sai da ta yi wata ɗaya a gidan zuwa lokacin Jarut ya shigo ɗakinta. Sun kwana tare ma sun tashi shiru. Tafiya ta yi tafiya har aka yi shekara 3 shiru. Zulaiha sai a time ɗin ta tabbatar da gaske ne abin da ake faɗi, saboda ko hannunta Jarut bai taɓa riƙewa ba, kuma ga ta cikakkiyar mace, ta tara kayan rayuwa a jikinta. Aka yi shekara 5, zuwa lokacin ta je ga iyayenta da niyyar a raba auren. Mahaifinta ya mata faɗa sosai, ya tabbatar mata da duk randa ta sake ta rabu da Jarut, to kar ta dawo masa gida, kuma ta tabbatar da tsinuwarsa ta tabbata a kanta in har ta matsa wa Jarut ya sake ta. Sarki Abdulmumini bai ji daɗin wannan hukuncin da Waziri ya yanke ba. Ya ba su haƙuri akan kawai a raba auren. Waziri ya ce ai ba zai yiwu ba ya ba Yarima mata kuma ya raba aure, ai mutunci zai zube. Hakan kuma zai sa mutanen Nijar su dinga zargin Jarut, wasu ma Ba cewa za su yi bai da lafiyar gaba ba, sai dai a ƙwaƙulo wani sharrin a yi masa. Dole Zulaiha ta koma ɗakin aurenta ta ci gaba da zaman haƙuri. Ba ta inda Jarud bai wadata ta ba, kawai matsalar ta rashin namiji. Ita da zai daina mata komai ya ba ta haƙƙinta, ya fi mata komai daɗi wallahi. Ita kaɗai ta san me take ji. Da ta ji ta ƙoshi, sai yanayinta ya canza da vibrating. Dama karatun likitanci take yi, ta ci gaba da karatunta. Har Jarud ya gama nashi karatun, ya roƙi iyayensu da yadda ya koma Najeriya, domin zuwa lokacin kasuwancinsa ya yi ƙwari sosai a Najeriya, musamman a arewar Najeriya da ma kudun baki ɗaya. Har gidajen mai gare sa sun fi 10 a arewa, musamman a Kaduna. Ga motoci yana da su sun fi 100. Kuma kawai shi ya fi jin daɗin zama a Kaduna. Yana son Kano sosai, amma gaskiya Kaduna ta ɗan fi masa daɗin zama. Da ƙyar sarki ya amince da Hajiya Fatima. Jarud ya koma Najeriya a garin Kaduna da shi da iyalansa. Zuwa lokacin suna da shekara 10 da aure shi da Hajiya Zulaiha, wadda ta gama karatunta na likitanci. Jarud ya buɗe mata ƙaton asibiti, ta zuba likitoci, wani lokacin tana zuwa asibitin, wasu lokutan ba ta zuwa, duk ba ta cikin natsuwarta. Zuwa lokacin nan Ubangiji ne kawai ya san irin jarabawar sha'awar da take ciki. Wasu lokutan da kanta take nema wa kanta natsuwa. In abin ya ci tura, dole sai ta yi 'yan dabaru. Suna da shekara 15 da aure, Jarud da Malam Wanzam suka je gun wani mai magani a Maiduguri. A nan shi ma ya ce sai Jarud ya ƙara yin aure. Jarud ya ƙi yadda, amma sai da ya gaya wa mahaifiyarsa ta ba shi ƙarfin gwiwa, saboda an ce lafiyarsa na jikin mace ne. In ba ta nan ba, ba ta yadda za a yi a karya wannan sihirin. A nan Maidugurin Jarud ya haɗu da Hajiya Aisha, ya gaya mata matsalarsa. Ai tuni ta ce za ta jure, tunda ta ga akwai abin lasawa. Aka ɗaura auren Hajiya Aisha da Jarud ta tare a gidansa da ke Kaduna, inda Hajiya Zulaiha take. Hajiya Zulaiha hankalinta ya tashi ganin Jarud ya ƙaro aure. A tunaninta da lafiyarsa ma kenan. Duk da ya mata bayani, amma bata fahimta ba, kasancewarta mace mai tsananin kishin tsiya. Tun daga nan zaman lafiya ya kawar tsakanin Hajiya Zulaiha da Jarud. Tana ta zuba ido ta ga me zai wakana tsakanin Aisha da Jarud, sai kuma ta ji shiru. Aishar ma da kanta ta sanar da ita ba abin da ya shiga tsakaninta da Jarud. Amma fa duk da haka kishi bai bar Hajiya Zulaiha ba. Ganin irin matar da Jarud ya auro mata mai siffar 'yan duniya, ga makirci ga uban kisisina. Ita kuma Zulaiha tana son mijinta sosai. Kawai dai matsalar su rashin bata lokacin shi ne, rashin bata kulawar shi matsayin shi na mijinta. Duk inda ta kai ga sha'awa, Jarud baya taɓa ta. Hakan ke sa mata haushinsa a ranta. Ko ɗan romancing ɗin nan bai taɓa mata ba tsawon shekara 20 suna zaune. Tunda ya ƙaro auren Hajiya Aisha ne ta rikice masa, har take iya gaya masu wasu maganganun banza. Hajiya Zulaiha ta kasance mace mai kamun kai. Duk yadda ta kai ga sha'awa, bata taɓa jin tana sha'awar kaucewa hanyar Ubangiji ba. Tana da aminiya ɗaya da suka haɗu a nan Kaduna, Dr. Salima. Ta so ta sa ta a hanyar bin maza, saboda tana gaya mata matsalolinta. Amma Hajiya Zulaiha ta ce ba za ta iya ba. Wallahi duk sha'awarta bata sa imaninta fita ba, har yanzu imanina fal a zuciyata. Uwa uba kuma ta samu tarbiyya ta gari a gurin mahaifanta. Akasin Hajiya Aisha, wadda dama tun kafin Jarud ya aure ta, ita ke ciyar da gidansu. Ba iskancin da bata taɓa yi ba a faɗin duniya, in dai a fannin neman maza ne, ba kalar namijin da bata sani ba. Kuma har yanzu da ta yi auren nan ma ba denawa ta yi ba. Wato yanzu ma ta buɗe sabon babin bin maza. A ci mai kyau a sha mai kyau, ai dole sai da namiji. Ta samo ɗan yaro ɗanye sharaf ɗan shekara 25. Ita kuma tana da shekara 35 ne yanzu. Ana kiran yaron da Ɗan Boy. Ɗan Boy ya kasance mai wankin mota ne.
A inda Hajiya Aisha ta haɗu da shi, ta kai wankin motar ta ne wani car wash da Ɗanboy ke aiki ta gansa. Kasancewar Ɗanboy kyakkyawan namiji ne baƙi, yana da hanci, sannan ba shi da tsawo, ga jiki, kai in ka gansa ba za ka sha shekara 25 yake ba, aƙalla za ka sha ya kai 30, saboda yana da jikin ƙarfafa. Dole da ka kalle sa za ka san namiji ne lafiyayye. Hakan ne ya sa Hajiya Aisha narkewa a kan son Ɗanboy, tana miƙo masa ƙoƙon bararta. Ya yi accepting da wuri, ganin tana da farare a hannu. Hajiya Aisha ta ji daɗin yadda Ɗanboy ya yi accepting ɗinta. Ta gatanta sa, ta buɗe masa shagon saida wayoyi, ta siya masa katafaren gida mai kyau da ta ji buƙatuwa sai ta je wurinsa, kuma tana masifar jin daɗin zamantakewarsu. Amma sam Jarud bai sani ba, sai ta fita ta kwana ma ba ta gidan da sunan ta je biki, saboda tana da ƙawaye sosai. Tunda ta zo gidan Hajiya Zulaiha ke ganin ƙawaye iri-iri, wanda da ka kalle su ka san 'yan duniya ne. Ita kam ƙawarta ɗaya a duniya, Dr. Salima. Iyayen Jarud na da gidaje a garin Kaduna, don haka suna zuwa garin sosai domin su ga ɗansu, saboda shi sam bai cika zuwa Agadez ba. Har yanzu Hajiya Sadiya bata daina shige da fice ba akan Jarud. Ita dai burinta kada ya yi mulkin Agadez, kawai kowa ya tashi a tutar babu. Gashi ita dai bata haihuwa har yanzu, ko ɓari bata taɓa yi ba. Sajida ƙanwar Jarud tuni ita ma ta yi aure a can Agadez ɗin. Har su Hajiya Sadiya bata bari ba, sai asiri take musu ta hana su haihuwa a gidan mazajensu. Auren ma da ba don ƙarfin addu'a da ke bibiyarsu ba, da ba su isa su yi sa ba. Sun yi aure amma har yanzu ba wacce ta haihu. Sajida kam tuni mijinta ya ƙaro aure, har kishiyar ma ta haifi yara uku. Ita kam Mardiya har yanzu mijinta bai mata kishiya ba, duk da bata haihu ba. Ya ɗauki ƙaddara ya fawwala wa Ubangiji ne ya tsara masa hakan. Yana son matarsa sosai. Jarud na cikin jarabawa mai matuƙar raɗaɗi. Ubangiji ne kawai ya san ya yake ji. Kwata-kwata baya jin daɗin duniyar tun da ya taso har zuwa yanzu. A neman magani rayuwarsa take, kuma yana tunanin a neman maganin zai mutu. Wai don ma akwai Ammu da Sarki ga uwa uba Abdullahi Wanzam suna ƙara masa ƙwarin gwiwa, kuma don yana da ƙarfin imani. Amma Allah kaɗai ya san ya zuciyarsa yake. Wallahi abin da yake ji a rayuwarsa, da tuni ya haɗe zuciya ya mutu, don dai kawai akwai ƙarfin imani. Amma abin na damunsa, yadda yake ganin rayuwarsa ta bambanta da na maza. Yana sha'awar ya ga namiji da iyalansa suna zaune lafiya, musamman ya ga an hayayyafa. Shi kam tun da ya zo duniya, gabansa bai taɓa harbawa ba yadda lafiyayyen namiji yake. Shi nasa sam ko motsi bai taɓa yi ba. Ƙarfe 2 daidai Jarud ya tashi daga baccin nasa. Yana tashi ya ji wani mugun ciwon kai. Dama kusan kullum da ciwon kai yake tashi in yayi bacci, saboda azabar tunani da ke damunsa. Dan ma Allah ya taimake sa har yanzu bai da hawan jini, amma yana ji a jikinsa yana dab da kamuwa da ciwon hawan uban jini ma. Daddafe ya nufi toilet ya yi alwala, ya yi sallah azahar, kanan ya shiga ɗakin motsa jiki. Kamar dai yadda ya saba a kullum, yana motsa jikinsa for 20 minutes. Ya fito ya shiga wanka a gaggauce, ya fito. Zuwa lokacin kiran da Malam Wanzam ya masa ya fi kira 10, har da Ammu ma sai kiransa take yi. Kusan miss call 20 nata, kiran har ya fi na Malam Wanzam. Haba, ni ban taɓa ganin wannan abu ba. Sai ka ce dole zuwa gun maganin? Na ce ba zan je ba, sai a bar ni, tunda ni ba ƙaramin yaro ba ne ai. Cewar Jarud da ke ta shiryawa yana shiri yana mita. Har ya kammala shiryawan, ya fito cikin ɗanyen boil yard zallar ruwan ƙwai mai azabar tururin kyau. Komai bai sa a cikinsa ba, amma sam ko yunwa baya ji. Daman wasu lokutan fa yana cin abincin ne kawai don kar ya mutu, amma ba don zuciyarsa na so ba.
Cikin sassarfa ya fito compound ɗin gidan.
Cewa ya gaya wa mutanensa babu abun bautawa bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Ganin yadda lokaci ya tafi sosai har ƙarfe 3 na rana. Wai a haka ma don a gaggauce ya yi wankan ya shirya, sai jero masa gaisuwa ma'aikata ke yi.
Ba ku bauta masa shi kaɗai, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka haɗa bauta da Allah, to ka kauce hanyar Allah, kuma ka kama hanyar don kada ka kauce ranar kiyama.
Da ya fito farfajiyar gidan, a gaggauce yake amsawa. Ya ƙosa ya isa inda ake fakin motarsa in zai fita.
Walaqad ba'athna fi kulli rasulan.
Ya san Malam Wanzam na can ya cika fam.
Allah ya ce hakika mun manzanni zuwa ga kowace al'umma, mun tura mata manzo, an ibudullah, cewa kaɗaita wa Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu tsaguta, ka guji duk wani ne wani abun bauta ba Allah subhanahu wa ta'ala.
Kafin ya ƙarasa, ya kalli danƙareren agogon hannunsa ya fi sau 20. Ai ko Ilai yana ƙarasowa ya gansa jikin mota ya tsaya ƙyam, ya sha naɗin nan na buzaye. A yi haƙuri na ɓata lokaci.
Allah ya ce walaqad arsalna min qablika min rusulina.
Wallahi bacci ne ya kwashe ni sosai, cewar Jarud domin ya san ya yi laifi.
Kai tambaye su annabi Muhammad, ka tambayi wanda suke gabaninka na daga manzanni.
Malam Wanzam ya girgiza kai kawai ya ce, "Ai ranka ya daɗe, na san duk gun maganin nan ne ba ka so a je, kuma insha Allahu sai an je yau.
Aja'alna min dunir rahmani alihatan tu'badu. Shin mun sanya wani ba Allah ba da za a bauta masa?
Giwa na can tana jiran mu, mu biyo mu ɗauke ta, tun ɗazu take ta kirana."
Babu, babu. Yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun.
Jarud da ke ƙoƙarin shiga mota ya ce, "Uhum, ba dai kun matsa sai mun je ba, mu je kawai, Allah ya tsare.
Allah ya kuma cewa man yartadid minkum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam.
Amma ni sam jikina na bani ba nasara."
Duk wanda ya fita cikin al'umma, inni ilahun, hakika ni ne abun bauta, min dunillahi, ba Allah ba, min dunihi, ba Allah ba, fadhalika najzihi jahannam.
Kafin ya dire maganarsa, Malam Wanzam ya yi saurin amshewa da ka san gaibu ne? Jarud da ke ƙoƙarin rufe murfin motar gaba ɗaya ya shiga ya ce, "Wane ne?"
To wannan za mu saka masa ne da wutar jahannama.
Ya rufe murfin motar. Malam Wanzam ya zagaya ya shiga driver seat yana faɗin, "To tunda baka sani ba, ka bar wa Allah kawai.
Wa kazalika najzi zalimin. Allah ya ce haka muke saka wa duk wanda ya zalunci. Zalunci zalunci.
Amma insha Allahu daga gun mai maganin nan mun gama zuwa gun gurin magani insha Allahu, domin za mu samu biyan buƙata."
Sai Allah ya ƙwace ka, ka koma baya, ka ci gaba can kafin ka zo cikin mahaifiyarka,
Malam Wanzam ya ƙarashe yana karya kan motar suka fice a gidan.
za ka bauta Allah subhanahu wa ta'ala shi kuma kana kusantar
Motar securities na biye da su a baya. Jarud ya taɓe ɗan ƙaramin bakinsa ya ce, "Oho,
Wannan ta'ala shi yake ba da iska, shi yake an tace ta take zuba.
oho, ni na warke ko kar na warke.
Wannan ba ka sanadiyar abin Allah subhanahu.
Wallahi daga gun wannan mai maganin na gama zuwa gun neman magani akan abar nan. Kawai a bar ni haka.
Yasa abin da aka ce
Matan nan kuma duk sawwaƙe musu zan yi, saboda har ga Allah na gaji.
Allah sai kuma ba kai a ta yawo in za a yi ka mutu, mutuwa a turo mala'iku su ringa kiyaye kada su gama hanci, kar su su gama baki.
Na yi iya bakin ƙoƙarina zuwa yanzu na gaji." Malam Wanzam da ke driving ya kalli Jarud ta gefen ido kanan ya ce, "Har Hajiya Zulaiha 'yar gidan Waziri?" Jarud da ke facing ɗinsa ya ce, "Ai ita zan fara saki wallahi, saboda a shekarun nan ta fi kowa takura min.
Kawai ana haka sai ka mutu za ka ga ashe akwai mala'iku. Ka mutu ka zama gawa, za ka mutu yanzu za ka mala'iku suna leƙawa.
Aisha sam ba ta taɓa min maganar rashin lafiyar nan ba, amma ita Zulaiha ba ta da magana sai na ba ta haƙƙinta.
Wallahi ba za ka saboda ba wannan mala'ikun da suke kiyaye.
Kai, wallahi kar ka ga laifinta.
Duk mala'iku da Allah subhanahu ta'ala yake ake kokkore masa mala'ikun, duk
Ta yi matuƙar ƙoƙari, shekara 20 fa kuna tare, ko jikinta baka taɓa taɓawa ba, balle a kai ga bata haƙƙinta.
amma da ka mutu sai kaza, sai sai kaza, sai ai addu'a kafin ya
Kai, zan iya ce maka, a kaf duniya babu macen da za ta iya juriyar da Hajiya Zulaiha ta yi a kanka.
ka duba ka ga wannan ba to haka Allah ka turo ma
Ai ko za ka rabu da Hajiya ƙarama, ni ban so ka rabu da Hajiya babba, cewar Wanzam.
sai ka ɗauko rana ko ka ɗau wuta
Jarud ya ce, "To in abu ya ci tura, ai dole in rabu da ita wallahi.
aka tsare mutane ma
Ni da kaina na san ta yi ƙoƙari, ƙoƙari ma mai tsanani, banda abin da zan biya ta da shi.
ko ka ɗauka abun ko kuma kawai ka ɗau wani mutum wanda shi kansa buƙatuwa yake wajen shi da komai baya wajen Allah.
Shi yasa ina ɗaga mata ƙafa sosai a wasu lamura. Amma abin da take min, da Aisha ke min shi, ai da tuni na sake ta wallahi.
Komai da yana ƙasƙantar da Kamar yadda ita kanta ranar an ce idan ta fito da ta fito da yamma ta faɗi, sujjada ga Allah Ya yi sujjada ga Allah
Ai ko ita Hajiya ƙaramar ta yi, kar ka ga laifinta. Sha'awa fa mugun abu ne a wannan lokacin. Ai babu abin da za a ce da matan nan naka sai Allah ya musu sakayya da aljanna, musamman Hajiya ƙarama."
ya Ya ce to kuma
Jarud ya ce, "Haka ne, kuma amin, amin ya Rabbi.
ka miƙar da ita haka, ranar da za gama aikin.
Ni kaina fa abin na damuna.
Abin da kaɗan ko kuma sai ka ɗauke kai
Wallahi damuwar da nake ciki ko ita Zulaiha ɗin ba ta cikin irinta. Ina ji ina gani, ban da kataɓus, ko sha'awa ban ji, Baba Malam, ta ina ma zan iya taɓa mace?
Allah mutum ko Allah baya amfani da yana zai amfani. A sai na Umar yake cewa shi wani abu ya a jahiliya, wallahi abin da ba shi mamaki wawa Yace zai sassaƙa dabino,
Ni fa gani nake yi wannan duk hauka ne da tsantsar iskanci. Kai, ni fa ko na warke ba zan iya wannan rashin ajin ba.
sannan ya bauta, A gefe Ya ce bauta ni
Sai ka ce wani ƙaramin yaro? Shekara 50 nake fa a rayuwata yanzu." Malam Wanzam ya bushe da wata iriyar dariya sosai.
Kawai ya ce ran nan yana tafiya tafiya a gari zai ƙare, sai ya ɗauko gunkin raƙumi zan sana'a kawai.
Ba ƙaramin dariya maganganun Jarud suka bashi ba. "Ranka ya daɗe, banda cika baki. Sadda za ka dinga taɓa macen, wallahi baka sani ba.
Subhanallah, duk wanda aka duk wanda bai musulunci ba za ka ta ganin
Ƙila ma kwana za ka yi kana abu guda."
Sai na Umar fa aka hankali ne da aka musulunta wasu abubuwan faɗa sai ki ga wallahi ya zo ya wafa.
Malam yanzu ya faɗi yana dariya har yanzu. Jarud ya ja wani tsoki haɗi da cewa, "Allah ya kyauta. Sai ka ce dai ɗan marasa tarbiyya.
Amma a haka yana cewa musulunci, to ai wasa da Allah ya ce wa iz akhadha
Ni yanzu haka a maganar da kake yi ma, wallahi ji nake yi kamar mutunci na ya zube tun kafin ma abin ya faru."
وإذ أخذ الله
Malam Wanzam ya kuma tuntsirewa da dariya. Ya juyo ya kalli Jarud, kanin ya ci gaba da tuƙinsa yana faɗin, "Sannu ɗan masu tarbiyya. Insha Allahu zan tuna maka maganar nan da ka yi. Ai dai lokaci yana zuwa insha Allahu." Jarud ya taɓa baki ya ce, To masu sauraro, bari mu dakata.